Walƙiya kashi na 49. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kallon hoton Yarima yake babu ko kifta idanuwa. Hannuwansa ne kawai ke rawa yayin da zuciyarsa ke buga tamkar za ta fasa ƙirjinsa ta fito. Ahmad ne ya miƙe yana duban Yarima yadda duk tashin hankali bayyana a fuskarsa ya ce, "Ranka ya daɗe, lafiya kuwa? Me ke faruwa ne?" Still Yarima yana tsaye idonsa kan hoton, bai ma san Ahmad yana magana ba. Sai da ya gaji ya bugi kafaɗarsa tukunna. "Malam, da kai nake magana fa, me ya faru ne? Ko ka san wani abu dangane da wannan hoton ne?" Murmushi kawai Yarima ya sauke yayin da ya cije leɓensa, ƙwalla ce cike a ramin idanuwansa. Sai kawai ya kaɗa kansa da ƙyar ya juya. Ya juya da kansa ya kalli Fatima wadda ke durƙushe da ɗaya hoton tana kallo tana kuka. "Tashi mu je gida." Wannan tsohon ne ya sauke ajiyar zuciya. Iko sai Allah, wannan al'amari akwai ɓoyayyen al'amari a cikinsa. Allah ya warware muku yara. Ahmad ne ƙarfin halin cewa amin. Ya gaba, Yarima na biye da shi, hannunsa riƙe da hoton. Fatima ce ƙarshen fitowa daga gidan, tana kuka mai ban tausayi, tana yi tana wajen ƙofar gidan. Da ƙyar ta shiga mota suka tafi. Gidan tsohon ma'aikacin gidan marayun suka fara zuwa suka sauke sa. Yarima da kansa ya fito ya masa godiya sosai, ya ciro kuɗi masu yawa a aljihunsa ya miƙa masa, suka yi sallama, sannan ya juya ya shiga gidan gaba ya zauna. Ta gefen ido Ahmad ya kalle sa, "Ina muka nufa?" "Gidana za mu je." Jin amsar da Yarima ya ba Ahmad ya sa Fatima saurin ɗago kanta. Tana duban ɓangaren da Yarima yake. Sai ta sunkuyar da kanta, zuciya tana mata tsananin ƙuna da zogi ga tsantsar takaicin Yarima da ke kwance a zuciyar Fatima. Duk da ta so da su je gidan sarki daga ummanta, amma Yarima ya hana, sai kawai kau da kanta ta ci gaba da zubar da hawaye. A ƙofar gida ya sauke sai ya juya abinsa, suka su kuwa tare suka shiga cikin gidan. Dijamu na tsaye tana shirin hawa sama suka shigo, duk ta bi su da kallo ganin yanayin da suka shigo. Sama Fatima ta yi a guje tana haɗa matattakala. Yarima da ke shirin bin bayanta, Dijamu ta dakatar da shi. "Barka da dawowa." "Barka da." Ya haye sama abinsa, ta bi shi da kallo haɗe da taɓe baki. Kan ganin ta faɗa ta fashe da kuka har da majina, tana yi tana juyi haka ya same ta a cikin ɗakin. Bai ce mata komai bai jingina kansa a jikin bangon ɗakin. Shi ma ya rintsa idanuwansa, sai ga wasu hawaye masu zafi na sauka a fuskarsa. Zuro ƙafafuwan ta ya ƙasa, ta tako gabansa ta tsaya. "Ka taimake ni Kabir, ka kai ni inda iyayena suke, domin yanayinka gabaki ɗaya nuna kana da masaniya game da inda iyayena suke. Ka taimaki rayuwata, ka kai ni inda iyayena suke. A daina kirana da shegiya." Ta ƙara shi magana idon ta ƙyar a kansa. Idanuwansa ya sa tallabo ta, lokaci ɗaya ya saki lallausan murmushi duk da hawayen da suka wanke masa fuska. "Tabbas Fatima, na san inda iyayenki suke, ko in ce ina da masaniya da su saboda ke ɗin jini na ce." "Ta yaya zan zama jininka? Ko ka manta inda ka same ni? Ko ka manta inda aka tsince ni? Sannan ka ga irin gidan da uwata ta haife ni." Hannu ya sa ya share mata hawayen idanuwanta. "Ke jinin sarautar bara da zarki ce Fatima." Wani irin gigi cewa ta yasa ta ja da baya tana girgiza kai. "Kar ka ce min jini ni jininka ce saboda baka son ka taya ni neman iyayena. Ni ba ni da wani abu da ya danganci masarauta. Kar ki karyata ni Fatima, domin rubutun da ke makale a jikin hotonki babu wanda zai rubuta haka sai dan masarautar mu. Kuma complete ɗin rubutun yana nufin masarautar Barayar Zaki. Sannan hoton wadda ta kasance ita ce mahaifiyarki, ina yi mata kallon sani." "Ban fahimci inda magana ka ta dosa ba. Kana nufin cewa rubutun da ke bayan hoton na masarautar ku ne?" "Ke jini na ce Fatima, domin ke ɗin da namiji ce babu abin da zai hana mahaifina yin murabus ya baki sarautar garin nan." Kan Fatima ya ƙara ɗaurewa, ta kasa kauda idonta daga gare shi. "Yarima, ka fahimtar da ni yadda zan gane." "Fatima, babu yadda za a yi miki fashin baki ki gane, domin ni ma kaina a cikin duhu yake. Sai dai rubutun da ke bayan hoton ki ya nuna cewa mahaifinki shi ke da sarautar masarautar Barayin Zaki, domin ainihin sarautar ba ta mahaifina ba ce. Wani farin ciki ne lulluɓe Fatima, lokaci ɗaya ta faɗa jikin Yarima suka rungume juna suna kuka a tare. Sun daɗe rungume da juna suna kukan farin ciki, wanda da ƙyar Fatima ta ƙwaci kanta daga riƙon da Yarima ya mata. Tsarki ya tabbata ga Allah Ubangijin sammai da ƙasa. Hakika Allah shine kun fayakun. Na gode wa Allah da ya kasance kai ne miji a gare ni. Ba abin mamaki ba ne idan ɗan uwa ya ƙaunaci ɗan uwansa a kowane hali. Tabbas soyayya ta da kai daga Allah ne, kuma hakan yana da nasaba da kai ɗin jini na ne. Na yadda ina miki kallon jini na Fatima, saboda abubuwa da dama da na gama fahimta dangane da ke. Sai dai ba ni da ƙwaƙƙwaran hujja da zan iya fitowa in bayyana haka. Riƙo hannunsa ta suka nemi gefen gado suka zauna. Ta ɗora kanta akan kafaɗarsa, ba wasu sabbin hawaye na ƙara sauka daga idanuwanta suna ɗiga a kafaɗarsa. "Ba kuka ya kamata ki ba, farin ciki ya kamata ki Fatima. Sannan ki gode wa Allah da ya sa kika faɗo a hannun iyayenki." Jinjina masa kai kawai ba tare da ta ce komai ba. Hannunsa ya sa zagayen ƙugunta, ya riƙo ta jikinsa sosai ya sumbaci bakinta. "Tashi ki wanka ki canja kayan jikinki mu je gidan sarki." "Amma ina jin tsoron zuwa mutum kayan mai martaba da wannan magana, ba mu da ƙwarin hujja." "Kar ki damu, na san za mu sha fama kafin kowa ya yarda da haka. Duk da akwai hoto wanda dole ne ma su yarda." Ta miƙe tsaye a gabansa ta shige toilet ɗin.
Ta shiga ta cire kayan jikinta tsaf, sannan ta nufi da shi ma ya miƙe ya fice nashi ɗakin. Tunda suka nufo gidan mai martaba gaban Fatima yake faɗuwa. Zuciyarta na cike da tsananin zulumi har suka ƙaraso bata daina faɗuwar gaba ba. Dukkan suka fito daga motar, Yarima ya musu nuni da su shiga ciki, shi zai je ɓangaren mai martaba. Ganin Dijama ta yi ɓangaren Hajiya Babba yasa dole Fatima ta bi bayanta, dan ba ta so su shiga daban-daban. Hannuwanta na sake da hotonta a cikin alkyabba ta suka shiga. Da fara Hajiya Babba ta amshi Dijama tana faɗin, "Lale marhaban da zuwa Amar." Kasa ƙarasawa ta ganin Fatima biye ita yasa Hajiya Babba saurin cewa, "Me kika zo yi ɓangare na? Yau ma kin zo ki rashin kunya kamar yadda kika yi min ranar irin naku na 'ya'yan shegu?" Dijama ta karɓe zancen. "Au, rashin kunya ta miki Hajiya? Ko da kin san duk ɗan da aka ce shege ne, shege ne shi ba shi da uba, dole ya zama mara kunya." Yadda dariya Hajiya Babba ta, "Kin san wani abu kuwa? Ni mamaki ma ran nan ta bani yadda ta zo min tana zaƙewa akan wai ita ɗin da take shegiya za ta haifar min jikoki shegu. Ki ji fa, wai mara asali ke faɗin wannan magana har ya samu damar tsula iskanci." Dariya sosai Fatima ta tana musu kallon mahaukata ganin yadda suka karkare suna sakin maganganu tamkar suna jiran ta ko zama ma ba su yi ba. "Tunda ba bani wajen zama ba, bari ni in zauna." Fatima ta magana tana gyara inda za ta zauna. Suka bi ta da kallo yadda take sauke murmushi, fuskar ta cike da annuri. "Ya kamata ki zauna Hajiya, domin yau na zo miki da babban albishir, wanda ina da tabbacin cewa har goro zaki bani idan kika ji wannan albishir din. Sannan ina so ya zama sirri tsakanina da ke uwata da kishiyata kuma yar uwata." A tsiwace Dijama ta ce, "Kar ki kuskura ki gigin kirana da yar uwarki, dan babu abin da muka haɗa. Dan ni din ba shagiya bace ba da ubana, abu ɗaya muka haɗa, miji, shi ma kuma muƙaddari ne. Kaddara ce ta riga ya fata, da ko a hanya ba za ki ga mai kama da ni ba ma. Kai ya Dijama, ba na so kina furta kalamin da minti kaɗan ya rage ki da na sani. Domin ni din ba shagiya bace ba da iyayena. Sannan ba wasu ba ne iyayena face jinin ku." A zabure Hajiya bata so bala'i. "Kar ki kuskura zaki ce zaki haɗa kanki da mu, shegiya tsintacciyar mage." Yunkura Fatima ta zuciyarta cike da fargaba da tsananin ɓacin rai ta shige zagayen falon. Ta shiga zagaye a falon sannan ta tsaya cak a tsakiya. "Ban so a ce kun ji ko ni din wace ce ba daga bakina, sai dai kalaman ku sun tunzura ni da dole in sanar muku da ni din ba kowa bace ba face yar asalin masarautar nan. Duk da ba lalle ba ne ku yarda da magana ta, amma na san idan mijina ya sanar da mai martaba haka, dole ya sanar da ku." Wata iriyar dariyar rainin wayo Dijama ke ita da Hajiya Babba. Suka nuna Fatima, take Hajiya Babba ta tsagaita. "Au, ta nan kuka bullo ke da mijin naki? Mana isar da kuka bullo da ita kenan, to wannan ƙaryar bata shiga ba. Sannan ina mai miki albishir da sarki shirye-shiryen barin ƙasar ma yake, zai je domin duba lafiyarsa. Ba lallai ba ne wannan ƙaryar taku ta shiga." A fusace Fatima ta ruga Hajiya Babba hoton da ke hannunta. "Na san zaki iya sanin hoton wanda ke jikin wannan hoton, in ma baki san yarinyar ba ki duba da kyau." Nan daidai nan Yarima ya sallama ya shigo ɗakin. "Yauwa, alhamdulillah, na gode Allah da ka shigo Kabiru. Ka fitar min da wannan shegiyar yarinyar tsintacciyar matan nan taka, dan ko ganin ta bana sanyi. Na ce ta fita ma a ɗaki tunda ba da ubanta ba ne ba, ba da kuɗin ubanta aka haɗa aka gina ba. Kai dai da ka ji ka gani ka auri shegiya, bismillah." Mummunan ɓacin rai ne ɗarsa a zuciyar Yarima jin mugun furucin da Hajiya Babba ke jifan Fatima da shi. Jikinsa har rawa yake yi, lokaci yayi da zai daina kiran Fatima. Lokaci yayi da za ku daina kiran Fatima da shegiya, saboda ita din ba shegiya bace da iyayenta. Dan asalin Fatima ma yar masarautar nan ce. Kabiru, rashin kunya ka zo kai min a nan? Wato kun haɗa baki kada ita kun zo ku ce ita yar sarauta ce saboda kana gudun ta haihu a ce uwar su shegiya ce. Ɗiyanka kuma a zage su a idon duniya ko? Da za ki kalli hoton da ta baki da kin tabbatar da abin da nake faɗa miki ƙarya ne ko gaskiya ne. Afsace Hajiya ta durƙusa ta ɗauki hoton ta ɗora hannuwanta akan hoton. Take gaban ta yanke ta ɗago da sauri tana duban Fatima, wanda nan da nan kamannin Fatima suka juye mata tamkar ta ji ta jikin hoton. Miyan bakinta ne ya kafe, ta shiga tsananin firgici da tsantsar tsoro. A zahiri sai ta rake ta tattaro duk wata jarumtarta. Wannan hoton ƙarya ne, haɗa su aka je akai, wannan hoton ba gaskiya ba ne ba. Cuta ne da ha'inci ake son haɗa baki da kai saboda ka sama Fatima gurbi a gidan sarauta. Idanuwan Kabir ne suka ingance suka jajar da su. Bai dace ki wannan furucin ba, domin ga baki ɗaya yanayinki ya nuna kin san gaskiya kike so ki take. Dija bata karɓe. Wallahi Fatima ba jinin mu bace, baka isa ba ku ƙirƙiro ƙarya ku je ku ce ita jinin mu bace ba. Daga tamun Khadija, ban san bakin ki a wannan magana. Kin gane ko? Domin ni din ba sa'an ki ba ne ba. Farin ciki ne lulluɓe Fatima, ta tako a hankali ta riko hannun Yarima. Ka kwanta da hankalinka mijina, domin Hajiya ta san gaskiya take ta kawai take so ta yi. Lokacin da ta ɗauki hoton tana kallo, zan iya irga iya bugun da zuciyarta ta ringa yi. Inda ina tsaye, inda nake tsaye. Zan iya irga bugun da zuciyar ta yi daga inda nake tsayen nan. Jarumta ce irin tamu ta mata, irin ta masu sarauta, ainihin jinin sarauta, shi yasa kaga ta dage akan haka.
Amma lokaci yayi da ya kamata ki san cewa ni ɗin ba tsintacciyar mage bace ba. Tana gama faɗan aka ta ja hannun Yarima suka hanyar fita. Ai kuwa Jawab ta biyo bayan tana surfa ashar har ɗakin Mama Karama. Suna zaune ita da Ummu. Miƙewa tsaye suka yi a tare ganin Hajiya ta shigo tana hayaniya. Bayan ta Dijama ke biye da ita yayin da Yarima da Fatima suke riƙe da hannun juna. Tsananin ɓacin rai ya sa idanuwan Yarima rufewa, take ya miƙa wa Hajiya Karama hoton hannunsa. Hajiya, don Allah don Annabi ki duba hoton nan, ba za ki rasa sanin wace ce a cikin hoton nan ba, wadda a yanzu take ita ce uwar Fatima. Hannun Mama Karama ta sa ta karɓi hoton, ta maida idanta akan hoton. Ta daɗe tana kallon hoton, ko kafin ta ɗago kanta idanuwanta sun cika da hawaye, fuskar ta jike da zufa ta ko ta ina. Wannan hoton Sarauniya Zahra'u ne. A gefen ta kuwa ɗiyarta ce, tun da ga kamannin su nan sak da juna. Alhamdulillah mama, wace ce Sarauniya Zahra'u? Yarima ya je ho Mama Karama tambaya yayin da wajen yayi tsit. Sarauniya Zahra'u ita ce matar Sarki Abdallah, yayan mahaifinka, wanda shine asalin mai martabar garin nan. Sarauta ta koma hannun mahaifinka ne ta silar Safiya. Hajiya Karama ta nuna Hajiya Babba tana hawaye. Dukkan suka ba Hajiya Babba da kallo. Me ke shirin so ki ce ne? Ko ke ma kin yarda da wannan bakin hoton da aka kawo aka ce Zahra'u ce matar Sarki Abdallah? Wallahi wannan ba Zahra'u bace ba, ƙarya ne. Tana ƙara zancen ta ta juya da sauri tana jaraba. Dijama wadda ta yi mutuwa tsaye da ƙyar ta taka ƙafarta ta bayan Hajiya Babba. Zama Yarima ya tankwashe ƙafa, Fatima ta zauna a gefen jiki a sanye. Mama, ban so kuka san maganar nan ba. Na so ne in fara samun sarki da maganar kafin ku. Sai kuma na je ban same shi ba. An ce ya je gaisuwar mutuwa gidan sanata. Shine na shigo nan na je na gaida Hajiya, na tarar da ita ta sa Fatima gaba tana hayaniya wai shegiya ce tsintacciyar mage. Shine abin da ya sa tsananin takaici na fallasa ƙwan. Kuka sosai Ummu take tana faɗi. Fatima, ashe 'yata ce ke? Ashe 'yar wana ashe ke 'yar wana ce ke, uwa ɗaya uba ɗaya? Ban yi mamaki ba da nake jin tsananin ƙaunar ki. Alhamdulillah, ashe Zara'u ta haife cikin da ke jikinta. Ashe Zara'u ba mutuwa ta yi ba. Kuka sosai Mama Karama ke, da ƙyar ta tsagaita ta dubi Fatima. Na yi mintoci sauƙi ajiyar zuciya, sannan ta dubi Yarima wanda duk ya ƙosa ya ji yadda aka yi hakan ta faru. Da Fatima ta kasance ɗa namiji, da babu abin da zai hana mahaifinka bai murabus ya bata sarautar garin nan ba, domin sarautar ta mahaifinta ce. Cikin ƙosa Yarima ya ce, Mama, ta yaya hakan ta kasance? To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. An yi walƙiya kashi.